Hanyoyin ruwa na Najeriya na ƙara zama masu hatsari a 'yan shekarun nan, inda ƙungiyoyi da dama a ƙasar suka yi ƙiyasin cewa tsakanin mutum 150 zuwa 350 ne suka mutu a shekara ta 2020 kaɗai. Masu kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. A cikin satin nan ne muka samu labarin hatsarin jirgin ruwa wanda ya faru a ƙaramar hukumar Bagwai. Amma kafin mu kawo muku bidiyon yadda aka ceto yaran daga ciki, ku ɗan saurari wannan labari a kai a taƙaice. Kamar yadda muka kawo muku cewar an samu hatsarurruka na jirgin ruwa da dama a ƙasar nan. Hatsarin jirgin ruwa na baya-bayan nan shi ne wanda ya faru a ƙaramar hukumar Bagwai a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Waɗanda hatsarin ya ritsa da su akasarinsu ƙananan yara ne kuma 'yan Islamiyya. Rahotanni sun ce fiye da mutum 30 ne ake tunanin sun ɓata bayan hatsarin kwale-kwalen. Bayanai sun nuna cewa mutanen sun taso ne daga ƙauyen Badau zuwa garin Bagwai domin yin maulidi, amma kwale-kwalen ya nutse da su. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce kwale-kwalen yana ɗauke ne da mutum kusan 50. Da wannan ɗan taƙaitaccen bayani da muka yi muku a kai, za mu kawo muku bidiyo wanda BBC Hausa suka rawaito yayin ceto waɗannan ƙananan yara da wannan hatsari ya ritsa da su. Ku sha kallo lafiya.
Ina da jikoki guda biyu a ciki, amma ɗaya Allah ya fito da ita, ɗaya ce ba a gani ba. A ɗaya ba ranta, ita ma duka sun mutu. Na je na ga ɗaya da ido na, ɗaya ce ban gani ba. Yanzu a cikin damuwa nake ƙwarai da gaske, saboda a hankali gaskiya iya tashin hankali, na ga tashin hankali.
Ƙanina ne wanda Allah ya mishi rasuwa a gidanmu ɗaya da shi. Allah ya mishi rasuwa, sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi, Allah ka ba mu ya tasu, Allah ya sa ya huta. Allah ka ba mu. A har yanzu ba a gano shi ba, har yanzu neman shi ake, har yanzu ba a gan shi ba.
Na zo nan dan in ga gawar tashi an fito da shi, har yau ba a fito mana da shi ba. Yanayi muna cikin tashin hankali, saboda muna nan muna sa rai Allah ya kawo mana isu a tsamo mana shi mu ga gawar shi.